7 daidai agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, 6 kenan agogon TU da Ghana. Sashin Hausa na Radio France International ke magana kan mitoci 22 da kuma 25.
Ahmad Abba.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da kasancewa da ku cikin shirinmu na safe. Ga wasu daga cikin kanan labaran da za ku ji. Babban bankin Najeriya CBN ya soke lasisin wasu ƙananan bankunan ƙasar har guda 46, lamarin da ya fara aiki tun a jiya Laraba. Hukumomi a Afirka ta Kudu sun kama kusan mutum 1000 da ke zanga-zangar kyamar baƙi a ƙasar. An kammala tattaunawa a Doha kan aiwatar da yarjejeniyar fahimtar juna da aka cimma tsakanin Amurka da Iran don kawo ƙarshen yaƙin Gabas ta Tsakiya. Ga labaran B da B, Babban bankin Najeriya CBN ya soke lasisin wasu ƙananan bankunan ƙasar guda 46, lamarin da ya fara aiki tun a jiya Laraba. Babban bankin ya ce ya ɗauki matakin sakamakon yadda bankuna da abin ya shafa suka gaza cika ka'idojin ci gaba da gudanar da ayyukansu kamar yadda doka ta tanada. Ga Michael Kuduson da ƙarin bayani.
Babban bankin na Najeriya ya sanar da wannan mataki ne ta cikin wata sanarwa da ya fitar a wannan Laraba, inda ya ce ya yi abin da ya yi ne bisa doron doka, musamman ma sashi na 12 da 13 na dokokin banki da cibiyoyin kuɗi na shekarar 2020. Sanarwar ta ce gwamnan babban bankin Olayemi Cardoso ya hatimce soke waɗannan bankuna biyo bayan gazawarsu wajen cika ƙa'idoji da suka kamata kafin gudanar da ayyuka a matsayin cibiyoyin kuɗi masu lasisi. Bisa ga umarnin soke lasisin, dalilan ɗaukar matakin su ne rashin isassun kadarori na biyan basuka, rufe ayyuka ba tare da amincewar babban bankin ba, da kuma dakatar da aiki game da daina shiga tsakanin harkokin kuɗi. Sauran dalilan da suka sa aka soke lasisin waɗannan ƙananan bankuna sun haɗa da rashin fara aiki a cikin watanni 12 na amincewa da lasisinsu da kuma gaza kiyaye mafi ƙarancin jarinsu ba tare da asara ta taɓa shi ba. Babban bankin na Najeriya ya ce wannan mataki nasa na daga cikin ƙoƙarin da yake yi na ƙarfafa tsarin kuɗin ƙasar tare da tabbatar da cibiyoyin kuɗi masu lasisi suna bin dokoki da ƙa'idojin alkinta kuɗaɗe.
To a Najeriya, jami'an hukumar tsaro ta farin kaya DSS sun kama mutane akalla biyar da ke da alaka da tsohon ƙaramin ministan man fetur Timipre Sylva. DSS ta ce ta gano cewa an kama su ne saboda zargin ɓoye bayanai game da inda shugabansu yake tun bayan da aka alakanta shi da wani shirin juyin mulki. Idan ba manta ba, gwamnatin Najeriya ta shigar da tuhume-tuhume har 13 kan wasu mutane bakwai daga cikin fararen hula da ake zargi suna da alaka da wani shirin hamɓar da shugaba Bola Tinubu, cikinsu har da Minista Sylva wanda aka ce ya tsere. A wani labari mai kama da wannan kuma, jami'an tsaro ne suka kama tsohon ministan kimiyya da fasaha Uche Nnaji jiya Laraba a filin jirgin sama na Nnamdi Azikiwe da ke Abuja bayan ya sauka daga Enugu ta wani jirgin sama da ya ɗauka haya. Majiyoyi da suka tabbatar da kama tsohon ministan sun ce za a miƙa shi ne ga hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa da sauran laifuka masu alaka da su ICPC, wadda ke neman saruwa a jallo kan takardun shaidar karatu na bogi. Muna Najeriya, inda ƙungiyar dillalan man fetur masu zaman kansu ta ƙasa IPMAN ta yi barazanar rufe gidajen mai a faɗin ƙasar muddin gwamnatin tarayya ta tilasta musu sayar da man fetur a farashi da ta ƙayyade. Barazanar ta biyo bayan kalaman ƙaramin ministan albarkatun man fetur Sanata Heineken Lokpobiri da hukumar albarkatun mai ta NMDPRA, waɗanda suka gargaɗi dillalan man kan ci gaba da sayar da man fetur a farashi da bai yi daidai da saukar farashin ɗanyen mai a kasuwannin duniya ba. Alhaji Musa Yahaya Mai Kifi shine sakataren kuɗi na ƙungiyar IPMAN, ga kuma tsokaci da ya yi.
Abin da ke faruwa, dillalan suna suka tara. Akwai dillalan mai waɗanda suke siyo man nan daga waje suna kawowa. Akwai kuma dillalan mai wani suke ƙarƙashin IPMAN wanda su a gidajen mai suke saka suke sayarwa. So abin da nake so a fahimta a nan shine su waɗanda suke siyo shi daga waje suke kawowa, su ake maganar cewa su rage kuɗin su, saboda sai sun rage nasu kuɗin tukunna sannan mu da muke saya a hannun su mu zo mu rage namu. Ko Dangote da yake refine ɗin shi, idan kika duba ya rage nasa, sanadiyar rage nasa ya kawo ma muka zo muka rage namu, tun da shi a gurinsa shi masu ma muke saya. Mu duk lokacin da aka ba muka samu man da sauƙi, mu ma za mu zo mu sayar da shi da sauƙi. Idan sun ƙara mayin nan, mu ma dole ne mu zo mu ƙara.
Amma zancen cewa gwamnati za ta ce a rage man fetur, mu ce ba za mu rage man fetur ba, bai taso ba. Ai akwai doka a kan cewa man nan ya je yi wa kansa kuɗi. So zancen gwamnati ta shiga cikin man da ta san cewa ta yi da regulating ɗin shi, ta dawo kuma ta ce za ta regulating ɗin shi, ai babu shi a cikin dokar. Sai da in dokar za su je su gyara ta, in sun gyara ta sannan ta dawo ta yi aiki, tunda su suka yi ta dama.
Alhaji Musa Yahaya Mai Kifi.